Sati. An kwana biyu ba mu sadu ba a fili irin wannan. Ba wai don mun rasa bakin da za su fito ba ne, abubuwa ne suka yi yawa. To amma wanda suke kallon DITV kwana 4 da suka wuce sun san cewa mun sami bakon da zai fito a wannan fili. Kuma kafin wannan rana ta yau an sha bugo mana waya, duk da an gani a akwatin talabijin a gida, ana tambaya shin wai da gaske ne wane zai zo? Sai mu ce eh, insha Allah, mun yi magana baki da baki, yana nan kan hanya takanas daga Zaria, insha Allah zai zo. To alhamdulillahi, Allah ya kawo mu wannan lokaci. Ina tare da, kamar yadda kuka ji kuma kuka karanta daga wannan farkon wannan shiri, tare da Muhammad Awal Adam Albani daga Zaria. Algafta malam, barka da zuwa. Na gajiya? Ya jama'a? Ya yan uwa? Ya kai da komowa? To madalla, madalla. Amin, amin. Yawa. To jama'a masu bin DITV sun san cewa a lokuta irin waɗannan mukan tara wasu abubuwa da yawa da mukan tattauna da baƙin da abin ya shafe su kuma suke da ilmin su mana bayani a kai. Alhamdulahi, malaminmu na yau yana da ilmi da tarihin abubuwan da za mu tattauna tare da shi. Mun tattauna da waɗansu malamai kamar shi a da, sun ba da nasu ra'ayin, kuma a yau za mu ji nashi ra'ayin game da ilmin shi. Sai dai akwai matashiya. Mu wani lokaci nan gidan talabijin na DITV aka nuna mana yatsa cewa kun ce kaza. To ainihin gaskiya shine mu a nan gidan talabijin na DITV ba mu da wani ra'ayi akan ko menene, ko da siyasa. Aikinmu ne mu kirawo mutane masu ra'ayi su yi bayanin abubuwan akan abubuwan da suka shige ma jama'a duhu. Amma mu ko da muna da ra'ayi, ra'ayin Bala ne, ra'ayin Isa ne, ra'ayin Kabir ne, ko ra'ayin Halifa Baba Ahmed, nashi na kanshi, ba ra'ayin wannan gida ba. Saboda haka duk abin da za ku ji daga bakin wannan babban bako namu, Muhammad Awal Adam Albani, ra'ayin shi ne na kanshi. Sai dai mun sani zai muku bayani ne a daidai ilminsa da yake da shi. Matashiya ta biyu shine wannan shiri ba shiri ne da za a bugo mana waya a yi musu da wane ko a yi ja'in ja ba. Filin da malamai sukan yi ja'in ja daban ne, amma duk abin da ya shige ma mutum duhu yana iya bugo waya ya tambayi Muhammad Albani ya mishi bayani daidai ilmin shi. To mun saba daga nan wasu 'yan tambayoyi kafin mu miƙa bakonmu a gare ku. So saboda yadda muka saba ba zan kauce ba. Na farko dai, shin wane ne Muhammad Awal Albani? Muna so mu ji tarihin shi daga bakin shi. Algafta malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunan mu da miyagun ayyukanmu.
Amin.
Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, kuma lallai Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da mutan gidan shi, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Na yi matuƙar farin ciki da Allah bani damar Amsa gayyatar da ainihin wato 'yan uwa musulmi suka yi mini, musamman na wannan ainihin tasha da muke roƙon Allah ya saka ma masu gudanar da ita da alheri, kuma Allah ya ƙara sa mata albarka.
Amin.
A kai tsaye don in tafi zuwa ga amsar da Alhaji Khalifa Baba Ahmad ya mini akan cewa ana jin Albani, Albani, shin wane ne Albani? To kamar da yadda ka ji, ni sunana Muhammad Awwal, sunan mahaifina Adam. Albani kuma laƙabi ne ni gare ni, amma nasaba ce ga wani babban malami na ainihin hadisi wanda munasaba dalili zai kawo zan faɗi dalilin da yasa ake kira na Albani insha Allah.
To da kyau.
An haife ni a ainihin Muciyar Ɗan Auta, Sabon Garin Zaria, amma iyayena ba malamai ba ne kuma ba 'yan boko ba ne, balle in samu takaitaccen tarihin ran da aka haife ni koda da kwanan wata na Arabiya ko na boko. Don haka bidabti a tantance ba zan iya cewa rana kaza aka haife ni ba, wallahu alam. Na yi karatu na ainihin allo kamar yadda aka san ɗabi'ar musulmi na ƙasar Hausa, musamman Najeriya ta Arewa. A wurin malamina na farko shi ne Malam Mato, ya rasu, Allah ya gafarta mishi.
Amin, amin.
A nan Muciyar Ɗan Auta. Daga baya na ci gaba da karatu wurin wani alaramma, Malam Abubakar. Wannan kam har yau ɗin nan na je na gaishe shi, yana nan da ran shi. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin, amin.
Na sauke ainihin Alkur'ani saukar farko da ainihin riwayar Warshi, kira'an Nafi. Daga baya na zo na ainihin koyi karatun Alkur'ani a wurin babban malami alaramma a Dr. Muhammad Amin, wanda a yanzu shine ainihin wato dean na Qur'an, na faculty na Qur'ani a ainihin Jami'ar Islamiyya, wato Islamic University da ke Madina. To ba wai na yi karatu a cikin Jami'ar Islamiyya ba ne, a cikin Islamic University, no, amma na yi karatu ne a hannun shi a cikin gari. Babban malami ne. To a wurin shi ne na koyi ƙira'a Alƙur'ani, ƙira'a bakwai insha Allahu ta'ala, riwaya 14. Don haka alhamdulillahi, ana mai ƙara tabbatar da godiya ga Allah cewa ina iya karanta Alƙur'ani insha Allahu ta'ala da waɗannan kira'o'i baki ɗayansu.
Alhamdulillah.
Na koyi ainihin wato ilimin hadisi a wurin wani malami a Dr. Abdulrahim, mutumin ƙasar Indiya ne. Ya karantar a ABU, amma ba Arabiya ya zo karantarwa ba, ba ma hadisi ba, physics yake lecturing a lokacin. Amma ni ina bin shi har gida ina koyan karatun ainihin hadisi. Ya fara koya min littafin Tadribin Rawi, wanda al-Imam Nawawi ya yi, Suyuti ya sharhin shi. Allah ya saka mishi da alheri. Ya koma ƙasar su, ban san ko yana da rai yanzu ko bai da rai ba, don dama ya yi matuƙar tsufa ko da ya bar ƙasar nan. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Na koyi karatun hadisi da mustalahul hadith a wurin shi. Karatun fiqihu da lughal arabiyya na koya tsakanin anguwar Muciya da cikin garin Zaria da kuma birnin Kano. To har kuma abin da ya shafi ainihin wato malamai da na rinka zama a gabansu ina ainihin koyon abin da ya shafi fiqihu din da sauran lughal arabiyya, musamman a tsakanin garin Makka da ainihin Madina. Duk ina roƙon Allah ya saka musu da alheri.
Amin summa amin.
Manyan malamai na akan aƙida akwai ainihin gimshiƙansu guda biyu. Akwai ainihin a Dr. As-Suhaimi, wanda yake lecturer ne a Jami'ar Islamiyya, ɓangaren ainihin kulliyatu da'awa usuluddin, wato faculty na da'awa da kuma aƙida, da kuma a Sheikh Ali Nasir al-Faqihi, wanda yake professor ne a cikin aqida. Waɗannan duk suna nan a Jami'ar Islamiyya, amma kamar yadda na ce dukkan su ba na yi karatu Jami'ar Islamiyya ba ne, na yi karatu kamar karatun zaure ne. To kuma na rinka bin wasu malamai nan a cikin Madina, na yi karatu a wurinsu, Allah ya saka musu alkhairi.
Amin summa.
Akwai malamai na da yawa gaskiya da suka karantar da ni, suna nan da ransu har yanzu suna rayuwa. In ka buga wajen Kano ga irin su a Dr. Aminuddin Abubakar, malami na ne wanda ya tarbiyyance ni tun ina ƙarami.
Alhamdulillah.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin summa.
Akwai su dai da yawa tsakanin Zaria, Kano da wurare da dama. Duk ne musu addu'o'in alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Na yi secondary a Barewa College, don haka ni ina ɗaya daga cikin Bobas, dan Barewa Old Boys Association. To bayan nan kuma Na ci gaba da harkokin karatu da kuma harkokin da'awa da kuma harkokin sana'a na yau da kullum har zuwa lokacin da na ainihin karatun law a jami'a ta abin nan, University ta Jos. To kuma a yanzu din ma dai kuma ina shirin in sake tafiya karatu a Federal University of Technology ta Yola. Zan je in karanta information technology insha Allah.
Masters za a yi ko mai?
A zan je zan yi ainihin fresh, zan yi kuma degree akan wannan. Insha Allah. Wannan a taƙaice shi ne. Kuma ina da'awa a yanzu a tsakanin nan garin Kaduna, ina zuwa Unguwar Rimi duk ranar Lahadi ina yin musu karatun Bukhari da kuma karatu na aji na fiqh da usulul fiqh da mustalahul hadith. Na karantarwa a Zaria, na kan dan kuma amsa gayyata yan uwa musulmi in na samu ainihin damar zuwa garuruka da dama insha Allah. A taƙaice ina ganin wannan shine. Mahaifana suna nan da rai. Mahaifiyata sunanta Saudatu, tana nan da ranta da lafiyarta, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Ne mata addu'a alheri, ita ce jagoran karatu na duk na Arabiya, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Mahaifina Malam Adamu yana nan da rai, shi ma ne mishi addu'ar goyon bayana akan karatu.